Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Yan uwa masu daraja, wannan wani rahoto ne da Kabir Bello Tukur daga gidan rediyon Premier Radio jihar Kano ya gabatar da shi a wata tafiya da suka yi, wadda abin ya ƙawatar da mu, muka ga ya dace mu ma mu yi ƙoƙarin ƙara harba wannan saƙo, watakila ya zamo tunatarwa ga mahukunta da masu hannu da shuni, wadda ake buƙatan ire-irensu da taimakawa akan irin wannan ayyuka da wannan malama take. Labarin wannan malama abu ne wanda yake mai jan hankali kuma mai ɗauke tunanin duk wanda yake da kishin karantar da al'umma. Ita wannan baiwar Allah sunanta Malama Khadija Muhammad, wadda tun farko ƙawarta mai suna Harira ta gayyace ta don koyarwa a ƙauyensu. Kaga kenan mutumin kirki ya jawo mutumin kirki zuwa ga taimakawa wa mutanen kirki wajen koyar da su Alkur'ani. To a lokacin da ta gayyace ta, ta yi ƙoƙarin sanar da mijinta, mijinta kuma yake cewa ai aikin alkhairi ba sai kin zaɓa ba. Ma'ana wani lokaci ma shi yake ɗaukan abin tafiya ya bata. Kamar yadda a bayananta ta bayyana, tana kashe ₦2,000 duk tafiya. Tun daga a cikin garin Kano, Gwauron Dutse, takan tafi har ƙauyen Ɗan Shayi, sunan ƙauyen da take karantarwa kenan. Sai an tsallake kogi kamar yadda masu kallo da sauraro suke gani. To wannan al'amari ya ƙawatar da mu, muka ga ya dace mu ma mu ba da gudunmawa wajen ƙara isar da wannan saƙo na wannan malama mai ƙoƙari wajen karantar da al'umma. Allah ya saka mata da alkhairi. A wannan 2,000 da take kashewa, akan samu ne taro sisi da ake haɗawa mai 20, mai 10 a wajen da ta yi karatu da kuma take karantarwa suke haɗa mata. Ƙawartan mai suna Harira ta taimaka wajen samar da wannan kuɗi, baya ga mahaifiyarta ita Malama Khadija da take taimaka mata don tafiya wannan karantarwa. So in aka je akan ɗan haɗa wani abu, wata ran ta tsira da 500, wata ran kuma akasin haka. Shi ma Kabir Bello Tukur ya haɗu da ita ne ƙoƙarin su shiga na ba da gudunmawa da kuma wani rahoto da suka shiga don tabbatarwa a wannan ƙauye, kuma sai suka ci karo da wannan al'amari na wannan malama. Wannan malama, kamar yadda bayananta ya nuna, ta kwashe tsawon shekara 21 tana wannan koyarwa a wannan ƙauye. Allahu akbar! Wani abu sai mai aikin da'awa. Ka duba yadda baiwar Allah nan ta jure har tsawon shekara 21 tana zuwa ta biya kuɗi, ta tsallake kwale-kwale, a tsallaka da ita ruwa don ta je ta koyar da al'umma. Wadda wasu wurare kuma gashi nan ana neman ma wanda za su daure su je aikin da'awan, ga mace tana yi aikin da'awa, mace mai kamar maza. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa Alkur'ani ya cece ta. Mu ji rahoton daga baya kuma sai mu yi tsokacinmu gwargwadon fahimta.
Na yi murna da ganin ku da kuka zo za ku taimaka a wannan gari mai albarka. Mu ma shekarar mu 21 kenan muna zuwa muna yin islamiyya a wannan gari ta matan aure. Da da farko ma har mun yi fara yi wa yara, to dare yakan yi. Yanzu misali na zo a 1000, zan koma a 1000, 2,000 kenan. To Allah sa in samu 500, ₦10, ₦20, haka ake haɗa. To daɗin da na ji sun kusa sauka daga Goron Dutse Yalwa ba.
Tun da farko Malama Khadijan ta shaida mana cewa wata ƙawarta 'yar asalin garin ce ta nemi taimakonta domin su fidda matan ƙauyen daga duhun jahilci, kuma mai gidanta da mahaifiyarta suka bata goyon baya, kuma su ne suka dinga tallafa mata da kuɗin mota ba gajiyawa tsawon waɗannan shekaru. Sai dai ta ce yanzu rayuwa ta zama abin da ta zama bayan rasuwar mahaifiyar tata da sauran masu taimaka mata.
Dama ka gani ba gwamnati ce ta kama ba. Ita wannan wacce ta rasu, Malama Harira yar ita ta ce da Allah Malama Jimai, ko za mu zo ku dinga taimaka a garinmu a ba su ilimi. To da na ma dan ja, sai da na zo na gaya mijina, sai ya ce wance a aikin Allah sai kin zaɓa ki je, dan wani sa'in ma lashi yake ba da kuɗin. Akwai mahaifiyata, kafin ta rasu ta ɗauki wani nauyi na kuɗin. Kafin ta rasu, duk sanda za ni je gidanta, za ta ce kamar nawa ne zai isa. Kuma bayan ta rasu, to fa sai tangal-tangal, a haka dai ake tafiya.
Shi ma matukin kwamin da ya tsallako da mu zuwa garin kuma haifaffen ƙauyen Ɗan Shayi ya ce su fa tsakaninsu da wannan mata to sai dai addu'a, saboda yadda take ilmantar da iyalansu fi sabilillahi. Labarin wannan mata dai la shakka zai ƙara zaburar da sauran mata domin ba da gudunmawarsu wajen kakkaɓe jahilci, tare da an karar da gwamnati da sauran masu hannu da shuni wajen tallafawa irin waɗannan mutane masu yi don Allah.
Waɗanda za a iya samun irinsu da dama a faɗin jihar Kano da kewaye.
Bayan Allah, kun ji yadda wannan baiwar Allah ta kwashe tsawon shekara 21 tana shiga wannan kwale-kwale ta tsallaka ta je ta koyar da bayan Allah. Don Allah, ina masu hannu da shuni, ina 'yan kasuwanmu, ina attajiranmu? Irin waɗannan bayan Allah ya kamata a taimakawa su shiga suna karantar da al'umma. Kun ji a cikin jawabanta take ce abin da yake ƙara mata ƙarfin gwiwa da jin daɗi shine sun ma kusan sauka. Ma'ana waɗannan matan aure da take zuwa koyar da su a ƙauyen Ɗanshayi a jihar Kano, wani ƙauye, wai sun kusan sauke Alƙur'ani. To wannan yasa take samun ƙarfin gwiwa ta je, wata ran ta tsira da 500, wata ran ma ta tashi babu ko sisi. Ya 'yan uwa masu daraja, a inda kake rayuwa akwai irin waɗannan mata da kuma maza waɗanda suke aikin Allah, suke ba da gudunmawa wajen karantar da al'umma. Wani gudunmawa kuke ba su? Wani gudunmawa ake ba su? Yana da kyau al'ummarmu ta waiwaya duk waɗanda suke ba wa al'umma gudunmawa irin waɗannan mata da kuma ita wannan baiwar Allah. 'Yan siyasanmu da gwamnatocinmu ya zamo suna ƙarfafa musu gwiwa. Wannan baiwar Allah, idan ka lura da waɗannan bayanai da take yi da kuma yadda wannan Malam Kabir Bello Tukur ya hira da ita, za ka ga cewa da za a ɗauke mata ma transportation na zuwa wannan gari ta karantar da su, wala za ta ci gaba da samun ƙarfin gwiwa. Ba damuwanta abin duniya ba ne, yi take yi domin Allah, kuma tana yin aikin. In ka lura wannan baiwar Allah, ka cire shekara 21 a rayuwarta, sai ka ga tun tana da sauran ƙuruciyarta take wannan aikin. Lallai wannan ya ƙarfafa mana gwiwa wajen cewa lallai samun miji nagari alkhairi ne. Mace ta samu miji wadda zai zamo ya barta ta yi irin wannan aiki, ya jure shi ma ya yi haƙuri, ta kuma sadaukar da lafiyarta da rayuwarta don ci gaban al'umma a duniyarsu da lahirarsu, abin akwai daɗi gaskiya. ‘Yan uwa masu daraja, mu yi ƙoƙarin tallafa ma irin waɗannan bayan Allah da suke yin aiki domin Allah. Abin yana ƙarfafa gwiwa, abin kuma abin sha'awa ne, abin jin daɗi. Allah ya saka wa malama da alkhairi, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece ki, Allah ya sa mu ma Alƙur'anin ya cece mu, ya sada ki da masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.